Al-Imam an-Nawawi da yazo yana sharhin wannan hadisi, sai yake cewa daga cikin darussan da zamu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi na kissar Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud, da yayi wannan alƙawali, yayi wannan rantsuwa cewa zai zagaya tsakanin mata 100 a cikin dare ɗaya don su samu juna biyu, su haifi ‘ya'ya maza sojoji da za su taimaka wa addini, amma kuma hakan bata kasance ba saboda bai ce insha Allahu ba. Za mu fahimci darussa kamar haka. Na farko, ashe ana so duk lokacin da zaka ce zan yi kaza, ka ce in Allah ya yi. Zan aikata kaza, ka ce insha Allah. Zan yi tafiya kaza, zan baka kaza, zan yi kaza, ka ce insha Allah. Domin wannan shi zai dace da hanin da Allah ya yi mana: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Abu na biyu, za mu gane cewa idan mutum ya rantsuwa sai ya gwama ta da insha Allah, to ba zai yi kafara ba ko da bai aikata wannan abu, in dai ya faɗa da yaƙini da kyakkyawar manufa a cikin zuciyarsa. Misali, sai ya ce da kai, wallahi zan baka littafin Sahihul Bukhari gobe insha Allah, sai bai baka ba. Ko da yake ba za a gane wannan misalin ba ko? Okay, wallahi zan baka dala 100,000 gobe. A yanzu an gane ko? Yawwa, kaga wajen miliyan 130 ko da wani abu kenan ko? To yanzu an gane misalin. To sai ya ce insha Allah, kuma yana mai faɗa da yaƙini da gaske a cikin zuciyarsa, sai bai samu baka ba, to ba zai yi kafara. Amma da sharaɗin kar a samu fasil, kar a samu abin da ya shiga tsakanin maganarsa da rantsuwa. Ya ce wallahi zan baka dala dubu, bari mu ce ɗaya, dala 1,000 gobe, kar ka damu, ba matsala. E yawa, a kawo makullin motar nan, sai ya ce insha Allah. A to bai yi ba, domin an samu me? An samu wata magana ta shiga tsakanin rantsuwarsa da me? Da wato alaƙanta maganar ko rantsuwar da mashi'a ta Ubangiji. Wannan yana cikin sharuɗan da malamai suka faɗa. Ya ku al'ummar musulmi, al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa ajma'al muslimuna ala anna qawlahu, dukkanin musulmi sun yadda faɗar mutum in yace insha Allah yayin da ya rantsuwa, to wannan yana sauke masa wajibcin yin kafara inda ya haɗa rantsuwar da insha Allahu a lokaci ɗaya. Ya ku al'ummar musulmi, fadar insha Allahu wata kalma ce wadda take mai albarka, wadda bai dace ba mutum ya faɗi cewa zai aikata wani abu a gobe ko a anjima ba tare da yana gwamawa da abin da Allah ya so ba. Mu sani cewa duk abin da Ubangiji ta'ala ya so shi yake kasancewa. Al-Imam Ibn Jarir ne Tabari, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa wato na tafsiri ya faɗi cewa wa hadha ta'dibun min Allah azza dhikruhu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, ahida ilayhi alla yajzima ala ma yahduthu min al-umuri annahu ka'inun la mahal. Wato wannan wani ladabi ne Allah yake koya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma yake koya wa musulmin duniya. Kar su faɗi magana kai tsaye su ce abu kaza zai kasance tabbas ba makawa, ba tare da sun haɗa abin da mashi'a ta Ubangiji ba. Wato sai mutum ya ce insha Allah, li'annahu la yakunu shay'un illa bi mashi'atillah. Ai ba abin da ke kasancewa sai abin da Allah ya so. Shi yasa ma al-Imam Shafi'i yake cewa ma shi'ita kana wa illam asha, wa ma shi'itu illam tasha lam yakun, khalaqta al-ibada lima qad alimta, fa fil ilmi yajri an-nafsu wa yajri al-fata wal musin, faminhum shaqiyyun wa minhum sa'idun wa minhum qabihun wa minhum hasan. Yace ala ma za mananta ko ala za mananta wa hadha khadalta wa dhaka a'anta wa illam wato wa dha lam tu'in. Yake cewa duk abinda ka so shi yake kasancewa ya Allah, ko da ni ban so ba. Sannan abinda na so in baka so shi ba, baya yiwuwa, baya faruwa, baya wanzuwa.
Ka halicci bayi a bisa abin da ka sani na ilimi da kake da shi. Don haka a bisa ilimi ne matashi, ƙaramin yaro da dattijo kowa yake rayuwa. Sannan daga cikin mutane akwai 'yan wuta, Allah ka tsare mu, akwai 'yan aljanna, akwai masu kyawun halitta ko masu kyawun aiki, akwai masu munanan ayyuka ko masu mummunar halitta. Don haka a bisa wannan ne kai baiwa ga bayinka, ka ɗaukaka darajar wannan saboda wata hikima taka, ka ƙasƙantar da wannan, ka taimaki wannan, ka ƙyala wancan.